Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima na marubuciya Shatu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Mus'ab, at least ‘'yar uwarka ce, me yasa kake irin haka? Anty Fadila ta faɗa muryarta na nuna ɓacin rai, kallona ta yi fuskar ta babu walwala. Ni kuwa tuni idanuna sun fara zubar da hawaye. Wata dariya Mus'ab ya saki irin ta rainin wayo ya ce, kin ji ki da wata magana Fadila. Wace ‘yar uwata? Wannan dangin mayun? Wannan ‘yar tsintu? Stop it Mus'ab, kai me yasa kake haka ne? Anty Fadila ta katse shi cikin hanzari kar ya ƙarasa, amma ina, abin ya dake ni. Ya girgiza ni tare da sake saka zuciyata cikin waswasi. Kin san dalili? Saboda I hate her. Ta karɓe min dukkan wasu abu da nake kalla a matsayin farin ciki. Da haka na yi alƙawarin da hannuna zan yi destroying ɗinta ni ma. Tari muka ji, hakan ya sa muka yi saurin kallon daga inda sautin yake. Baffa ne bayan Shama Mustapha, da dukkan alamu daga airport suke. Ni tsabar abubuwan da Mus'ab ya saka ni bai bari na tuna yau ce ranar da Baffa zai dawo daga Calabar ba. Inda ya je wani seminar. Dukkansu daga Hamma Mus'ab har Anty Fadila sun yi ƙuri da idanu. Ni kuwa da sauri na shiga goge hawayen fuskata don ban ga dalilin kukan ba. Idan har zan ci gaba da kuka saboda Mus'ab, ina ganin har duniya ta naɗe ba zan daina ba ko a ƙaramin tunanina. Ban kawo da gaske ya tsane ni kamar yadda ya sha faɗa ba. Amma yau na yarda saboda kallon da yake min irin kaga kashi ɗin nan. Me kuke a tsaitsaye kamar kuna faɗa? Uwata, me kike kuka? Da dukkan alamu Baffa bai ji abin da Hamma Mus'ab ya faɗa ba, amma hafi. Sai dai zuciyata da hankalina sun ƙi tsayawa guri guda. Murmushi na ƙirƙiro na nufi Baffan tare da rungume shi ina faɗin, "Baffa na oyoyo." Hannuna ya riƙe yana kallon gidan wanda na tabbatar mama yake nema. Hakan ya sa na ce sun fita ita da Hamma Musaddiq. Kan shi ya gyaɗa sannan muka ƙaraso, Hamma Mus'ab ya riƙo hannun shi. Ganin haka na saki hannun Baffa na wuce ɗakina. Kwanciya ne a kan gado na shiru, ban san abin da nake tunani ba. Washe gari kowa na gida, da wuri na tashi saboda ko bacci bayan sallar asuba bata bar ni na koma ba. Ina zuwa a kicin na tarar da ita da Anty Fadila sun riga da sun ɗau harama. Ina gaishe su ta miƙo min butter da ɗin pancake. Non-stick na ɗaura muka fara aiki, sai dai ina son magana da mama. Har na buɗe baki Anty Fadila ta yi beating ɗina. "Mama, next week zan koma insha Allah." Mama na juya kunun gyaɗar da ta gama cikin flask ta ce, "Ina ce sai hutu ya ƙare za ki tafi." Shiru Anty Fadila ta yi, hakan ya sa mama faɗin, "Zan kira Maryam mu yi magana." Daga haka muka ƙarasa aikin. Anty Fadila ta fita sai ya rage daga ni sai mama, hakan ya sa na ce, "Mama." Kallo na ta yi amma sai na kasa magana, ga baki ɗaya na ji nauyin abin da nake ƙoƙarin faɗa. Kusa da ni ta matso ta ce, "Ya aka yi autar mama?" Shiru na kuma yi ina wasa da yatsuna sannan na ce, "Shin shi kenan mama." Hakan da na yi ya ƙara saka ta a mamaki don ba halina ba ne ɓoye abu. A koda yaushe ni kai tsaye nake magana. Zaunar da ni ta yi a kan stool, ita ma ta zauna, har za ta yi magana sai kuma ta ja hannuna. Muka nufi ɗakinta, a bakin gado muka zauna. Ta ce, "Faɗa min menene?" Hannuna na sa na share hawayena sannan na ce, "Mama, da gaske wai ni ba 'yarku ba ce?" Idanu mama ta zaro ta dafe ƙirjinta tana kallona cike da tsoro sannan ta ce, "Waye ya faɗa miki, Hikima?" Kuka sosai na fara sai na ji ban yarda da maganar ta ba. Rungume ni ta yi tana shafa bayana ta ce, "Ya isa kin ji? Ko waye ya faɗa miki to ƙarya yake miki. Mu ne iyayenki, kin taɓa ganin wani abu da zai nuna miki hakan?" Kaina na girgiza na ce a'a, amma me yasa ni kaɗai ce baƙa a gidan nan? Ɗan murmushi ta yi tana min bayanin hakan. Haka Allah yake halittarsa, amma ko ɗaya kar na ɗauka hakan wani abu ne. Haka nan ta yi ta lallashi na har Baffa ya shigo. Lokacin na daina kuka, hakan ya sa ina gaishe shi na fita, shi kuma ya zauna yana faɗin, "Me ya samu uwata?" Cike da damuwa ta ce, "Ka bari kawai, ta zo tana tambayar wai ko mu ne iyayenta na gaskiya." Idanu a warwaje cikin firgici ya ce, "Da gaske? Ya aka yi haka? A ina to?"
Kawai sai ya dafe kan cike da damuwa, ita ma mama da damuwar a fuskarta. Sai dai bata furta komai ba. Ganin zaman ba zai kare su ba ya sa suka koma falo don cin abinci, amma still fuskokinsu kaɗai za ka kalla ka san akwai damuwa a tare da su. Sai da aka gama cin abinci, ni na fara tashi don gabaki ɗaya raina a jagule yake. Anty Fadila ma bayan na taho muka koma ɗaki, muna zama ta ce, "Hikima." Ɗagowa ne da murmushi don ina son a faɗa min sunan, na ce, "Me kike so?" Don na san bribe ne. Murmushi ta ce, "Mu je gidan nan na jiya ki kai min saƙo." Ni ma na gaji, hakan ya sa na sa ɗankwali muka fito tare, gefe muka fita sai shagalina nake kamar ba ni nake kuka ɗazun ba. Muna zuwa kamar jiya muka yi knocking, sai buzun jiya ya fito, na gaishe shi sannan na miƙa mishi letter. Na ce Abdallah za a ba wa Baba Buzu. Karɓa ya yi, har na juya ya ce, "Yarinya, wa za a ce mishi?" Juyawa ne na ce, "Zainab." Ban san me yasa na faɗa mishi sunana ba. Wucewa muka zuwa gida, hakan ya sa na duba Anty Fadila na ce, "Wai me muke kaiwa a cikin leta ɗin can? Waye Abdallah?" Murmushi ta yi mai ƙayatarwa ta ce, "Crush ɗina ne." Ban ma san me crush ɗin yake nufi ba, ni ma ban tambaya ba har muka je gida. Ashe tashin mu a wurin cin abinci Baffa faɗa ya yi sosai akan abin da ya faru da ni. Duk wanda ya yi maganar nan tabbas ya raina ni, amma I want to make something straight to everyone here. Ko ku so ko ku ƙi, Hikima ‘yata ce, ina jin ta tamkar tsatsona. And it is been 12 years yanzu ina ɓoye abin nan. Duk wanda ya bari ta ji wannan labarin daga bakin shi sai na ba ku mamaki na gaske. Dukkansu jikinsu ya yi sanyi ganin yadda Baffa ke faɗa abin da ba halin shi ba. Kuma ya san Mus'ab kaɗai zai faɗi hakan, amma yana son ya fara warning ɗinsu kafin komai. Salamar Mus'ab da Amma Mustapha ya yi sannan ya ƙara gyara zaman shi yana duban Amma Musaddiq. Ya ce, "Ya zancen aurenka da Fadila?" Da sauri Amma Musaddiq ya ɗago tare da faɗin, "I thought." Da sauri Baffa ya katse shi da faɗin, "What? An fasa?" Zancen yana nan. Aure babu fashi, ina son zaman nan da take ku saba da junanku, ka ji ko? Kamar zai yi kuka ce, "Amma Baffa, ni Hikima nake." Wani mugun kallo Baffa ya mishi ya ce, "Don't blabber that nonsense, ka ji ko? Rukayya, ki yi wa ɗanki magana." Daga haka Baffa ya miƙe zuwa ɗakin shi, mama na zaune tana jujjuya kunun mug ɗinta wanda ya huce tuntuni. Shi kam Hamma Musaddiq da ɓacin rai ya ce, "Wai mama, don Allah me yasa Baffa yake haka? Ta yaya ba za ku faɗa wa yarinya ba, ku ne iyayenta ba? Ita nake so, a bar ni na jira ta." Kallon shi mama take yi kafin ta ce, "Musaddiq, babu ruwana a maganar nan. Tsakaninku ne. Zancen kana son Hikima ba na son ƙara jin maganar. Ka ɗauka uwa ɗaya uba ɗaya kuke da Hikima." Hannunsa ya dunƙule ya ce, For goodness, Mama, me yasa Allah ya ba mu uwa saboda irin haka? Ke ya kamata ki tanƙwara Baffa, amma kullum sai ki ce babu ruwanki." Kallon shi ta yi baki a sake ta ce, "To, sannu ubana." Daga haka ta bar mishi dining ɗin ta koma ɗaki tana hango kwamacala nan gaba. Tunda Fadila bata san abin da ke faruwa ba. Shi kam Hamma ya jima zaune a gurin kafin ya miƙe cikin tsananin takaici. Komai ya nufi ɗakin shi. Wasa-wasa sai da muka yi kamar sati kullum sai mun kai wannan letar da ban san ta mece ce ba. Haka zalika ban san dalilin kaiwar ba. Ranar da ta kama Alhamis babu Islamiyya, ina gida mama ta sa ni a gaba sai da ta tsefe min cukurkuɗaɗɗen kaina. Sai da ta gama muka tafi toilet, da kanta ta wanke min, ina ta ɓata rai da raki. Amma haka ta wanke shi tas. Ta sa towel ta ɗaure min sannan ta haɗa ruwa a cikin bucket mai ɗumi ta ce, "Maza ki yi wanka, kin ji?" Kaina na gyaɗa mata, ita kuma ta fice daga toilet ɗin baki ɗaya. Gaba ɗaya sai na ji daɗi da wata iska tana shigar kan. Sosai na yi wanka sannan na fito, a zaune na same ta tana waya ito. Idan babansu ya dawo sai ya faɗa mata. Ban ji abin da aka faɗa mata ba sai na ji ta ce, "A'a Fadila, ba za ta ba mu matsala ba, amma na so tuntuni a ce ta san da maganar, ba kawai a ce sai yanzun ba." Can ta kuma faɗin, "Allah zai ba mu nasara kawai, bari na sallami Hikima. Sai mun yi magana, a gaida yara." Ajiye wayar ta yi ta dube ni, ina tsaye na kafe ta da ido. Kallo na ta ce, "Tsayuwar me kike yi ne? Zo ki zauna." Gefenta na zauna, na shafa mai sannan na dawo ƙasa na zauna, ta gyara min kan sannan ta ɗauko min kaya.
Wani lace ne fari da blue na saka, sannan na nufi ɗakin da Anty Fadila take. Ina zuwa na ga ta sha kwalliya, ta saka lace sak irin na jikina. Zama ne ina faɗin, "Anty Fadila, kin yi kyau." Murmushi dai ta ce, "Na gode, Hikima. Hamma Musaddiq zan raka unguwa." Ni ma murmushi ne mata na ce, "Iye, kin yi kyau kuwa, sai kun dawo." Kanta ta gyaɗa tana ƙara baɗa turare a jikinta, wanda har ya fara damuna. Ita kam har ‘yar gayu ce, ga ta kamanninsu ɗaya da su Hamma Musaddiq ɗin, shi yasa idan ka zo gidanmu ni ɗin ce dai Ud a ciki. Da babanta da Baffa uwa ɗaya uba ɗaya suke, immediate brothers ne. Tare muka fito, sai na ga ta ja hannuna mun koma, sannan ta ciro wata fefa kamar kullum ta ce, "Ki kai wa Abdallah." Babu musu na amsa muka fito. Har main falo inda Hamma Musaddiq ke tsaye, fuskar shi a ɗinke babu ko ɗigon annuri. Hakan kuwa ba halin shi ba ne, mutum ne very jovial and nice. Ni ma sai na shiga taitayi na, na samu cushion na zauna ina wasa da jerar gashi na da ta fito. Kamar daga sama na ji ya ce, "Tashi ki ɗauko hijab ki zo mu je ke ma." Ɗaukowa ne na ce, "Ni?" Na faɗa ina nuna kaina, harara ya min ya ce, "A'a, ni." Kallon Anty Fadila ne na ga tana kyafta min ido, don ita ma tunda muka kalli fuskar shi ta shiga hankalinta. Dan naturally ita da shi ba su fiye shiri ba. Su ba sa faɗa kuma ba wani ɗasawa suke ba. Ɗaki na nufa na ɗauko mayafin kayan, amma kafin na ƙarasa muka yi karo da mama tana fitowa daga ɗaki. Hannunta da wata leda, kallo na ta ce, "Ina za ki je na ganki da hijab?" Hamma Musaddiq ne ya ce na ɗauko, za mu fita. Bata ce min komai ba ta nufi falo, nan ni ma na biyo ta. Tana zuwa ta ce da shi, "Tsayuwar me kuke har yanzu ba ku tafi ba?" Ran shi a ɓace ya ce, "Hikima muke jira." Hararar shi ta sannan ta ce, "Musaddiq, ka fita a idanuna, ka ji ko? Ba na son taurin kai Tom." Bai ce komai ba ya gaba abin shi, ita ma Anty Fadila da sauri ta take masa baya. Sai da muka ji fitarsa a mota sannan mama ta ce da ni, "Kin san gidan Hajiya Talatu?" Kaina na gyaɗa mata, ƙawar mama ce, a nan bayan layin mu suke. Ledar ta bani ta ce, "Ki kai mata." Amsa na cike da jin daɗin zan fita in samu kai saƙon mama. Sai da na sa hijab ta rako ni har bakin falo tana min kashedi akan kada na tsaya ko ina. Ta san da gangan take dan matar tana da sa'ata, in dai na je bana dawowa da wuri. Shi yasa ba ta son aikina sai su Hamma. Gidan na fara zuwa, bayan na gaishe ta na bata saƙon, sannan na taho tun da Fanna ɗin ba ta nan. Straight gidan su Abdullah na je, kamar kullum na yi knocking. Maimakon Baba Buzu sai wani matashin saurayi fari kyakkyawa. Kyau mai sunan kyau. Babu tantama shi ɗin ya haɗa iri da buzaye, don leɓen shi pink ne, gashin kanshi a kanannaɗe yake. Kina kallon fatar shi kin ga ajebota, ɗan gayu da shi. Ban san ina ta kallon shi ba sai da ya saka hannun shi ya yi wiping a kan fuskata, sannan na ɗauke idona da sauri. Ina jin yadda jikina ke kyarma. Ba wani babba ba ne, don ba zai wuce sa'an Mus'ab ba ko ya girme shi da shekara ɗaya. Tsayuwar shi ya gyara ya ce, "Sai kallona kike, kin san ni ne?" Da sauri na girgiza mishi kaina cike da in'ina na ce, "Dama gurin Abdallah aka aiko ni." Girar shi ya ɗaga min ya ce, "Ke ce Zainab?" Da sauri na gyaɗa kaina, sai na ga ya yi murmushi har da tafa hannun shi, sannan ya ce, "Ke ce kika kawo letters? Ke ce kike kawo letters kina so na ko? Ke ce ko?" Ya faɗa yana nufo inda nake. Da sauri na shiga ja da baya, idanuna a warwaje na ce, "Wallahi aiko ni ake yi." Ya wani ɓata rai ya ce, "Ina wadda ta aiko ki ɗin?" Kaina na girgiza amma bai bar ni na yi magana ba ya ce, "Sai na kai ki har gida na faɗa wa mamanki abin da kike." Jin hakan ya sa na fara kuka ina roƙon shi, amma mutumin kamar zuga shi nake yi. Haka ya taso ƙeyata har ƙofar gidanmu, zuciyata kamar za ta fito. Tsabar yadda take bugawa. Hawaye kuwa dama wannan ai a kusa yake. Sai fita yake kamar lalataccen famfo. Muna isa na jiyo ina kuka sosai na ce, "Wallahi ba ni nake turo maka ba. Ni ma aiko ni kawai take yi, ka yi haƙuri. Mama duka na za ta yi." Kan shi ya gyaɗa tare da nuna ni da yatsan shi ya ce, "Next time kika ƙara sai na zane ki sannan na kawo ki har gida, kin ji?" Da sauri na gyaɗa kaina sannan na shige gida da sauri ina goge hawayen fuskata. Sannan na ƙarasa. Straight fridge na je na sha ruwa sannan na wanke fuskata kafin na sanar da mama na dawo. Ɗakina na wuce na ɗauko letter na buɗe ina karantawa, gabaki ɗaya content ɗin ya girmi ƙwaƙwalwar kaina. Ninkewa ne ina ta yi wa kaina murnar mama bata samu labari ba. Sannan ina tunanin yadda za mu kwashe da Anty Fadila idan ta dawo.
Sai da aka yi da sallar magrib sannan suka dawo, lokacin muna tare da mama. Ina ba ta labari muka ji sallamar su. Da murna na miƙe, amma ganin mood ɗinsu ya sa na koma na zauna babu shiri. Suna cewa mama sun dawo suka yi ɗaki, na san sallah za su yi, ni ma assignment ɗina na Islamiyya na sako ina fitar da tajwid ɗin da ke Suratul Anfal. Har aka yi sallar isha'i muka yi sallah. Anty Fadila bata fito ba, duk babu daɗi. Hakan ya sa na ce mama bari na je na ga me Anty Fadila take yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.